Wannan kaga zalunci ne. Allah ya tsinewa wanda ya kuntatawa mutane, wanda duk kuma yake da hannu akan kuntatawa mutane da cutar da su da haɗin baki, Allah ya wulaƙanta shi, ya hana shi kwanciyar hankali, ya tsine ma albarka. Mucuta a sanya abin yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, dalilin yin wannan bidiyo shine kai tsaye wasu bayanan sirri da muka samu ta hanyar da ta dace.
Allah ya wulaƙanta shi, ya hana shi kwanciyar hankali, ya tsine ma albarka.
wanda ya zama wajibi mu sanar da gwamnati.
Mucuta.
In ma dai ta ɗau mataki idan da gaske dan al'umma ake yin wannan tsari, in ma ta yi watsi da shi, su dai al'umma ɗin kuma sai ya zama mun yayata sun ji abin da yake faruwa. Dangane da wannan canjin kuɗi da ake yi, kowa ya sani bidiyo ɗaya na yi sahihi akan wannan maganar. Wanda kuma bidiyon nan ba abin da nake nunawa sama da goyon bayana da jinjina da kwantar da hankali ga 'yan uwana talakawa. Saboda ni ina ganin alkhairi a cikin canza kuɗin. Amma kamar yadda kowa ya sani, abubuwa da yawa za ka kalle su akwai alkhairi a cikinsu a wannan ƙasa, amma da yake waɗanda suke shugabantar al'amuran a mutum 100 biyu ne masu gaskiya, 98 tsinannu ne. Sai ka ga an shigar da wani abu wanda zai haifar da sharri saɓanin wannan alkhairin da aka haska wa mutane. Lallai wani mummunan al'amari ya taso wanda ba daga bakina ya kamata a ji wannan ma kiran ba. Amma ina fatan manyan malamanmu da shugabanninmu, idan Allah ya sa wannan sanarwar tawa ta je gare su, abun nan da zan faɗi, su tsaya tsayin daka su yayata ko dai akan mumbari ko kuma su je su yi magana da shugabannin kai tsaye a tabbatar da gaskiyar wannan labarin, kuma a ɗau mataki ko a gaya wa talakawa matakin da za a ɗauka. Idan ba haka ba, sai ya zama an cuce mu, an ƙuntata mana, kuma abin manufar da ta sa aka yi canjin kuɗin kuma ba ta tasiri ba. Wannan matsala, 'yan uwa, ku ji ta kamar haka yadda zan faɗa. Wani bawan Allah ya kira ni kai tsaye a waya, babban mutum ne ƙwarai da gaske, da ya tabbatar min da cewa su wannan kuɗi sababbi, abin da yake faruwa shine kullum idan an ware naira miliyan 5 misali, an ce wannan bankin, manajan banki, ga miliyan 5 ka sa a ATM, ko ga miliyan 5 a ajiye a kan kanta saboda masu withdraw. To abin da yake faruwa, ana ba su wannan kuɗin, za su kira waɗansu manya su ce, to ga miliyan 5 ita aka lamunce mana yau mu sa. Shin kana buƙata? Dama already an san yana buƙata, shikenan zai zo ya ba da miliyan 6 na tsofaffin kuɗin nan cash, sai a ba shi wannan miliyan 5 ɗin sababbi a ATM ɗin, sai a waye gari ba komai. Wato wannan dalilin sai ya sa na farko dai a ATM ko a cikin banki ba za ka samu sababbin kuɗin ba, za ka ga sun yi ƙaranci. Wallahi ba wai ba kuɗin ba ne ba. Wannan na ba mu misali da miliyan 5 ne. Kuma wannan bawan Allah sai ya tabbatar min da cewa shi ganau ne ba jiyau ba, abu ne da isa ne yake gaya min, baya son ya yi magana da muryarsa ne ko da sunansa saboda issue na ƙasar nan kun sani. Amma abin da yake faruwa, za a ɗebi kuɗi a mota, ko kuma in ce eh, za a ɗebi kuɗi a mota tsofaffi misali, a je da su. Shi ganau ne fa, da shi ake zuwa, za a je a bayar da misali ka ba da miliyan 110, sai a baka wannan sababbin, ko kuma sai a sama su a sama a account, amma kaza za a sama. Abin nufi, matsalar da ya ƙara gaya mun, ya ce a Abuja, yanzu haka yana Abuja, ya faɗa min sunan guri na 'yan canji wanda ba na faɗi sunan gurin ba, kowa ya sani, tunda akan titi ake, akan idon kowa ake yi, ba abu ne da ba a sani ba. Ya ce ka zo yanzu ga 'yan canji nan a zaune, ka ba su 57,000 su baka sababbin nan 50,000, baka da matsala. Magana ka je layi, ka je banki kana bin layi, ko kai ta sallah a cikin banki, ko ka wuni a can baka samu kai kuɗin ka ba za su yi expire, ba matsala. Ka je gun 'yan canji, ya ce yanda ana canza kuɗin waje haka ake wannan hada-hadar. Ka ba da 57,000 tsofaffi su baka sababbin. Abin da yake so nuna mana a nan gurin, me yasa Su suke karɓar wannan tsofaffin kai tsaye, saboda su suna da access da manajojin bankin. Su sun san ba za su yi asarar wannan tsofaffin kuɗin ba, ba matsala, za su je su kai, saboda harka ta percentage. Saboda haka wannan 'yan canjin in sun haɗa tsofaffin kuɗi sun tara su, sai su ɗauki wannan kuɗi. In suka je banki ba su da matsala ta wani bin layi ko waye. Kuna zaune kuna wannan bin layin, za su zo su higo da wannan kuɗin a sa musu kuɗin su a account. Ka je ka ba da 57,000 a sa ma, ba wai a baka sababbi ba, sorry, a sa maka 50,000 a account ɗinka. Yanzu dai in kana da 57,000 ko so dubu ce, ka je gurinsu, za ka ba su 57,000 su saka maka 50,000 a account ɗinka. Su kuma ko miliyan nawa za ka ba su na tsofaffin nan da wannan percentage ɗin, ba matsala. Saboda me? In sun je banki, ai tsakaninsu da manajojin ba wata matsala, an riga an sanya abin yake. Wannan kaga zalunci ne. Allah ya tsinewa wanda ya kuntatawa mutane, wanda duk kuma yake da hannu akan kuntatawa mutane da cutar da su da haɗin baki, Allah ya wulaƙanta shi, ya hana shi kwanciyar hankali, ya tsine ma albarka. Mucuta a ‘Yan uwa, ku saurara ku ji. Wannan shine ummul aba'isin da ya sa talakawa wanda ba su da haɗin baki da manajojin banki, wanda ba su da irin wannan hanyar, suke zuwa su wuni a banki, kuma suna ji suna gani kwanakin za su ƙare, dole sai sun yi asarar kuɗinsu, don ba za su samu dama su ba da wannan kuɗin a sa musu a akawun ba. Domin wani ya kawo kuɗi buhu 2, an ce ko da a ce layi kake bi mutum ɗaya a banki, aka ce buhu guda ya kawo na kuɗi, kai kuma ka zo da 100,000 a aljihunka. Kai ka san ga da layin dai ba da tsayi, mutum ɗaya ne a gabanka, amma ka san kafin a sallami wanda ya kawo buhu ɗayan nan, ƙwara ka je ka bi layin talakawa ƴan uwanka masu 30,000, 50,000, ƙwara ce mutum 100 ne a gabanka. Kowa ya san wannan a banki. Mutum ɗaya in ya zo da kuɗi a kwali, in ka bi irinsu mutum biyu, ƙwara ka samu masu ƙaramin ƙarfi irin ka ka bi. To abin fa da yake faruwa kenan. Gwamnati ta san wannan, wannan kuma ya sa duk da yake ba a wannan bidiyon ya kamata in magana ta gaba ba, dan bayan wannan magana akwai wacce tafi wannan, kuma ita ma za mu fito da ita. Kuma wannan magana da nake faɗi haka take, da na sani cewa za a iya min kowace irin tambaya ko kowane irin ƙalubale ko kowane kaza, amma na faɗi maganar ne saboda na faɗe ta ne ala basira, ina da masaniya da kuma haƙiƙa da kuma shaida. Wannan shine abin da yake faruwa. Talaka ya sani, malamanmu da sarakunanmu da dattijan arewa da ake faɗi na ƙarya, wanda ba sa taimakon ɗan arewa akan duk irin wannan masifar, to su sani, da sarakunan gargajiya da duk wanda zai sani ya sani. Idan har ma sani ne ba su yi ba, to gashi yanzu an fito da dalilin. Wannan shine abin da yake faruwa. In har ana so a taimaki talaka, to a tsawatar, ko dai a ƙara lokaci ko kuma a janye irin wannan alfarmar, kowa ya kai kuɗinsa. Wannan shine zaluncin da ake yi, kowa ya sani. Kuma daga yau zuwa gobe akwai bidiyon da zan saki wanda yake ƙara tabbatar maka da wannan abin da yake faruwa. Daga yau zuwa gobe kowa zai gani. Akwai bayanin da zan zo da shi, wanda shi ma bayani ne wanda ba za mu shiru a kansa ba, don ya fi wannan muni. A jira.